Ayan Alqur'ani abin da Allah ya ce huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Idan hoto haramun ne, kafirci ne, kowane irin hoto, to shikenan wanda ya fara ɗaukan hotonka Allah ne. Idan da haramun ne Allah ba zai ba, don ya Allah ba bauta maka zai ba. Amma Allah sai ya shi tun a cikin mahaifanka. Huwa allazi yusawwirukum, shine wanda yake suranta ku fil arhami tun a cikin mahaifa, kaifa ya sha, yanda ya so ya zana ku, ya aje drawing ɗinku. Wannan Allah shine madaukakin sarki.
Yanzu wannan kuma jira yake a ce da shi shi jahili ne, sai an masa ca gobe ya fito ya ce wahami ya samu, irin yadda ɗan uwansa yayi. Yan uwan matasa Ahlus sunna da suke nokewa a gefe, ba za ku fito ku karantar da mutane ba. Wannan nokewar da kuke ba tawazu ba ne, wawanci ne, shashanci ne. Wasu jahilai sun fito suna batar da mutane, ku kuna da ilimi kun koma gefe kun zauna. Wallahi ku fito ku karantar da mutane addini. Al-Imam Ash-Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa wata magana, yake cewa tamutul usudu fil ghabati ju'an wa lahmu ad-da'ni ta'kuluhu al-kilab. Wai wani abin mamaki ne yake damun al-Imam Shafi'i. Yace ga zakuna can suna ta mutuwa a daji saboda yunwa, sun ki fitowa su nemi abinci su ci, yunwa na kashe su. Ga abinci kuma available a cikin gari da zakunan nan za su zo su ci, su yi kalace da shi, sun ki fitowa, sun bar karnuka sun fito sun dasa wa abincin wawa suna ci. Kana da ilimi, kana ahli sunna, ka zauna a daji, kana son ka mutu da ilimin ka, ba za ka karantar da mutane ba. Ga karnuka yan bid'a sun shigo gari sun dasa wawa suna tabbatar da al'umma. Shine ma'anar baitin nan na al-Imam Shafi'i, tamutul usudu fil ghabati ju'an wa lahmu ad-da'ni ta'kuluhu al-kilab. Wallahi tallahi ahli sunna ku fito kwanku da kwarkwata ku, duk matasan nan ku fito ku karantar da mutane addini. Shirin nan naku ba tawazu ba ne, wallahi ina gaya muku. In ba haka ba waɗannan jahilan dai ga suna sun fike fikarsu, sun fito da fikarsu, sun fito da harasansu, suna ta fesa jahilci da bata, suna ta fesa jahilci da bata. Yanzu dan Allah ka ji wannan karatu. Yanzu wannan jira yake ka karanta masa aya ko hadisi ko magana wani malami ka ce da shi kai jahilci kai a nan. Jahilai sun fito suna tabbatar da mutane. A ce wai Allah ne fara ɗaukan hoto. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Kaji wata fassara da aka yi mata, ko jaki aka tsaga wa baki aka bashi ikon yi magana ba zai faɗi wannan kalmar da ya faɗa ba. A ɗauko dutse a tsaga bakinsa Allah ya bashi ikon yin magana, a karanta masa ayar a ce fassara ayar nan, wallahi ba zai faɗi wannan kalmar ba. A ɗauko alade jaki wanda baya ganewa, dabba, Allah ya bata ikon yin magana, a ce za a karanta mata ayan nan ta ji, a ce fassara ayan nan, wallahi ba za ta fassara ta da fassara da wannan jakilin yayi ba. Amma ya tara majalisi, ya tara jahilai, yana musu wai tafsirin Alkur'ani. A cikin tafsiri yake faɗa wannan maganar. A gefe guda kuma ga ɗaliban ilimi sun koma gefe sun yi shiru. Za ku san me za ku gaya wa Allah, za ku san me za ku gaya wa Allah. Ko waɗannan kuna tunanin jahilan da suke gaban su suke saurara su ba su da haƙƙi na a fito a gaya musu gaskiya? Ko manyan malamai kuke jira manyan malaman musu za su fito su ce abin da wannan jahilin ya faɗa ba daidai ba ne? Wallahi ku farka, wallahi wannan nasiha ce, ku farka, ku fito ku karanta da mutane addini. Kana da ilimi, ka noke, ka ɓuya. Jahilai sun fito suna ɓatar da mutane, suna tafsiri wai suna cewa Allah ne fara ɗaukan hoto. A kunnen ku kuna ji ana ɓatar da al'ummar da suke amana ne a wuyanku, ku karantar da su. In kun ga kuskure ku fito ku bayyana, ku gaya mutane ilimi. Ba za ku yi ba, sai in kun ji jahilci ku yi dariya, ko ku koma gefe kuna hukunta wane ya iya wane bai iya ba, amma me kuke yi a ƙasa babu. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kai kuma Nasir Ado Musa da ire-irenka muna maka shawara, kai ma ka ji tsoron Allah, ka koma makaranta, kai jahili ne. Duk sauran abokan hayaniyar taka ma sun fika hankali, sun dan fika nutsuwa, amma kai din dai zaka buɗe baki kai magana sai kayi kwaba. Na rasa gane kai menene ma matsalar ka wallahi. Ya zaka gaya wa Allah wannan maganar? Ya zaka gaya wa Allah wannan maganar? Kai ne kwanaki ka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da karanta baitin wannan fama waladar rahmanu wa huwa ubaiduhu. Kai masa wannan fassarar ka faɗa, ka jingina ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma ga Allah ka ce shine fara ɗaukan hoto.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka shirye mu, Allah ka raba mu da jahilci, Allah ka ba mu ilimi mai amfani.